Jama'a kuwa, duk duniya kuwa akwai yanzu, a yanzu kuwa akwai waɗanda suke jin daɗin yaƙin nan irin Sudan? Duk duniya kuwa akwai wanda yaƙin nan ya yi musu rana irin Sudan kuwa? Ko Iran da take yaƙar wa'annan Turawan da ƙasar mamaya da kuma munafukan ƙasashen Larabawan nan, da irin nasarar da take samu, wallahi ko su ba sa jin na ba sa farin ciki kamar Sudan. Wai jama'a, yanzu kun san manya-manyan garuruwan da 'yan ta'addan nan suka ƙwace? 'Yan ta'addan nan suka ƙwace, waɗanda suka dinga kashe mutane, wanda za su zo wulaya, gari babba, state, su karɓa, su haɗa mutanen gari su kashe, wanda a cikin bidiyoyinmu na baya mun kawo muku bidiyon Abu Lulu, mun kawo muku bidiyon Abu Lulu wanda shi shi kaɗai sai da ya kashe mutum 2,000, 2,000, wanda kuma muka kawo muku bidiyon wanda mahaifiyar suke cewa bai isa ba, tana so ya cimma shi ya kai mutum 50,000. Mun kawo muku bidiyon yadda lokacin da 'yan ta'addan nan, daidai lokacin da ba a ɗaukewa munafukan ƙasashen Larabawa nan da suke ba su makamai, suke ba 'yan ta'addan nan makamai, suke mamaya saboda zinari, suke mamaya, suke komai, lokacin da suke ba su yadda suka so su fi ƙarfi, sai da ma suka fi ƙarfin gwamnatin Sudan, wanda Sudan babu irin kukan da bata yi ba akan cewa a gayawa wato Dubai da sauran ƙasashe su daina ba su taimako, saboda wannan taimakon shine yasa gwamnatin Sudan ta kasa samun nasara. Ai wallahi ana fara faɗan nan, lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta fara da gargazar su, yaƙin ya zo har cikin gidansu, su ma su ji irin abin da 'yan Sudan suke ji. Wallahi daga wannan lokacin wa'annan 'yan ta'addan suka daina samun makamai, suka daina samun taimako daga hannun munafukan ƙasashen Larabawan nan. To daga nan kuma gwamnatin Sudan ita kuma ta baza, kuma sannan gwamnatin a Iran din ta taimaka da gwamnatin Sudan ita ma makamai, nan ma suka baza suka kusa. Yanzu Fashir, Niyala, sauran garuruwan nan, Jalinge, sauran garuruwan nan da suke wannan gurin, Jinaina, sauran garuruwan nan da ƙauyukan nan ga baki ɗaya, na gaya muku yadda kuka san yankan rago haka ake bi ake feɗa wa'annan 'yan ta'addan. Haka ake bi ake feɗa da'ama, ake dugu-dugu da su, ake gada-gada da su, ake yugu-yugu da su, haka ake bi ake daga-daga da su. A yanzu haka an kai su bakin bodar Junub Sudan da bakin bodar Central Africa da bakin bodar Chadi. Yanzu wannan taimakon da wannan ƙarfin babu, kuma gwamnatin Sudan ƙara kutsawa take yi. A cikin 'yan kwanakin nan shugaban ƙasar Sudan wato Burhan sai da ya sauka har a cikin Niyala, wannan garin da aka kashe sama da mutum 50,000, wanda mutum ɗaya sai da ya kashe mutum 2,000, wanda 'yan uwansa ne, civilian kawai. Saboda mi? Saboda sun goya gwamnatin Sudan baya. To duk duniya a yanzu ba wanda suke jin daɗin yaƙin nan irin Sudan. Duk duniya a yanzu. Shi yasa a yanzu duk wani kira da Sudan ta yi da gudu suke karɓa, saboda yanzu waɗanda suke bada taimakon su ma ta kan suke yi, faɗan ya zo har cikin gidan. Waɗanda suke ba su jiragen suke ɗauko sojojin haya su zo su sa musu, su ba su makamai, a zo a yi ta kashe ƙasa saboda arziki, a yi ta kaza, a yi ta kaza, babu. Yanzu ba su da gari ko ɗaya a Sudan. Dama ina suka karɓa? Junub Sudan ne, aya yankin Darfur ne, nan ne suka karɓa daidai lokacin da aka fafaka su, suka bar wato suka ba aka tataka su, aka mai da su yankin Sudan, irin su Fashir, irin su Niyala, irin su Jalinge, irin su Jinaina da dai su duk inda sauran garuruwan nan suka koma. To yanzu nan din ji ake bi ake ana fede su, yanzu ga baki ɗaya an kai su bango. Sojojin Sudan bin suke da hannu suna kama su suna saranda. Na rantsa da Allah, duk duniya a yanzu ba wanda yake jin daɗin faɗan nan, ba wanda yake jin daɗin nasarar da Jamhuriyar Musulunci take yi irin Sudan, babu shi. Saboda ku ci gaba da ta su addu'a. Sannan kuma Sudan ta raba kafa da duk wasu ƙasashen Turawa, ta raba kafa da duk wasu munafikan Larabawa, ta raba kafa da kowa, ta kama Jamhuriyar Musulunci. Kai wallahi ko a ko a so sai ta zama walfawa fa, wallahi sai ta zama jamhuriyar musuluncin ta duniya gabaki ɗaya, ko a ko a so. A yanzu haka a ci gaba da addu'a.
Wallahi ina kwance da na ga wannan labarin, ban san lokacin da na zabura na tashi ba. Wai jama'a, kuna labarin cewa bayan jiragen da Jamhuriyar Musulunci ta harbo jiya F-35, to yanzu nan da safen nan Jamhuriyar Musulunci ta harbo B2 bomber. B2 bomber, wannan mai ɗaukan bunker buster, bunker buster ɗin nan fa, B2 bomber, Jamhuriyar Musulunci ta harbo shi. Kuma a cikin harbo shi da ta yi, matuƙa jirgin sun samu sun yi escape, sun hau rigar iska su 12, Jamhuriyar Musulunci kuma ta kama su. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa to fa yanzu azumi ya wuce, akwai makaman da muka ɓoye muku shi ba ma so mu yi saboda da watan azumi, akwai makaman da ba ma so mu harba su saboda watan azumi. Suka ce to fa yanzu watan azumi ya riga ya wuce, za mu ɗauko makamanmu da za mu yi amfani da ku da ta yadda za mu nuna muku cewa ku ba ku isa ba. Dama a labari na ɗazu na ce muku daga yau sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci ko B2 bomber bai isa bi ba. To fa yanzu gashi na harbo shi. Jiya an sauke F-35 sama da uku, yau kuma ga B2 bomber wanda shine ƙura a daka na ƙasar America.
Shine garkuwar ƙasar America, shine wanda ƙasar America take ji kuma take so kuma take ganin cewa duk duniya ba mai ƙarfin shi. To yau da safen nan an harbo shi ya faɗo, kuma ta riga ta kama matukan jirgin guda 12. Wannan wani abun farin ciki ne da kuma wani abun alkhairi da Jamhuriyar Musulunci ta fito da shi, kuma take tabbatar musu da cewa to fa yanzu azumi ya wuce, za ku ga sabbin makamai. Akwai makaman da muka ajiye shi domin mi ba ma so mu yi amfani da shi saboda muna cikin watan Ramadan ne. Ya ce to yanzu mun riga azumi ya riga ya wuce, za ku ga abin da ba ku taɓa gani ba, za ku ga canjin da ba ku taɓa gani ba, kuma za ku san wace ce ƙasar Iran. Saboda haka ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a.